Jim kaɗan bayan dakatar da Dr. Abdullahi Umar Ganduje da wata kotu ta yi a Kano, inda take magana akan cewa ta dakatar da shi daga shugaban jam'iyya, sai gashi kuma wasu magoya bayan Dr. Abdullahi Umar Ganduje inda suka je suka cika ofishin jam'iyya da ke Abuja. Wannan dai ya biyo bayan nuna rashin amincewarsu da hukuncin da aka yanke ma Dr. Abdullahi Umar Ganduje. An dai yi mamakin yadda kotun ta yanke hukunci kai tsaye. Dama dai abin da ya tara wannan yanke hukunci da aka yi ma Dr. Abdullahi Umar Ganduje shine abin da ya faru, musamman ma a wannan lokaci. An yanke wannan hukuncin ne kai tsaye saboda zargin da gwamnatin jihar Kano take masa, inda take cewa tana zargin sa da wato karɓar cin hanci a hannun 'yan kwangila, wanda kuma wani bidiyon dala ne ya nuna haka. Sai dai tuni aka ƙaryata wannan bidiyo, inda aka ce ƙirƙirar wannan bidiyo aka yi, wanda kuma a wancan lokacin Dr. Abdullahi Umar Ganduje da magoya bayansa ba su amince samsam da wannan wato shi bidiyon da aka fitar ba, wanda ake ganin cewa yana ansa cin hanci daga hannun 'yan kwangila. An daɗe dai ana yin wannan faɗi tashi, musamman ma akan wannan rikici na zargin da ake ma Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Wannan dai rigima ta taso ne tun daga mazaɓar shi ta Dawakin Tofa, inda tuni a can ne wato wasu shugabannin jam'iyya suke cewa sun dakatar da Dr. Abdullahi Umar Ganduje wato a matsayin shugaban jam'iyya a matakin ward. Sai dai kuma hakan bai yi ma wasu ɓangarorin daɗi ba, inda tuni aka ɗauki matakin da yake ya dace. Shugaban jam'iyya da ke jihar Kano tuni shi ma ya hito ya tofa albarkacin bakin shi, inda yake cewa za su ɗauki matakin da ya dace akan waɗanda suka hitar da wannan sanarwa, domin kuwa ba da yawunsu suka sanar da wannan kalamai ba. Ana dai ganin cewa wannan rikici ne na cikin gida wanda ya taso, musamman ma idan aka yi duba da Dr. Abdullahi Umar Ganduje shine shugaban jam'iyya na ƙasa. Dr. Abdullahi Umar Ganduje dai tun bayan da ya gama tsohon gwamnan jihar Kano, tun bayan da ya gama kujerar shi ta gwamnan jihar Kano, daga baya kuma sai gashi a wannan gwamnatin ta Ahmad Bola Tinubu an ɗauki wani mukami na shugaban jam'iyya an bashi, wanda hakan ke nihin cewa tun da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya taso har yanzu bai huta ba in bayan da lokacin da aka gabatar da zaɓe. Sai dai ana ganin cewa ƙalubalen da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ke gaban shi ka iya samun masa matsala, sai dai wasu na ganin babu wata matsala da zai samun mashi idan aka yi duba da irin girman kujerar shi, waɗanda su ne za su iya canza constitution ɗin da yake faruwa, musamman ma na shugabancin jam'iyyar gabaki ɗaya. Shi yasa wasu ke ganin cewa a kodayaushe suka iya yanke hukunci, waɗanda ma suka yanke hukuncin akan iya sauke su, musamman ma idan aka ce za a zo a sake zaɓen EXCO. Ana dai ganin cewa akwai tarin ƙalubale, musamman ma a wannan lokaci. Abin dai jira a gani shine wannan dai tambarwa da ta taso a wannan lokaci. Ku ci gaba da bibiyan mu domin kawo muku sababbin rahotanni da abubuwan da suke faruwa, musamman ma a wannan abin da yake faruwa, musamman daga Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kuma sauran labaran duniya za mu ci gaba da kawo muku su. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke ba mu. Kar ku manta ku danna mana subscribing.